Kana soyayya da yarinya, ita kuma ba ta son ka, ba ta baka girma, ba ta mutunta ka, ba ta daraja ka. Sai ka gane cewa bari ka ja mutuncinka, ka daina damuwa da ita, kai ma ka daina son ta, ka kama girmanka, ka ja baya. You understand? To me zai zo zuciyan wannan yarinya? Na farko za ta ce, "A'a, dan ya rabu da ni, dama ni ba son shi ma nake yi, ba na ma mutunta shi." Za ta ba ta damu ba. Na farko ba ta damu ba, kai kuma ka tafi ka fara neman wata a hankali a hankali. Duk lokacin da ka ja baya ka gane mace ba ta girmama ka, ba ta mutunta ka, ba ta son ka, to ko da a ce ba ta son ka, za ta fara son ka. Za ta fara mutunta ka. Girmanka a gunta zai dawo saboda me? Idan mace ta gane ba ka son ta, kai ka gane ba ta son ka kuma ba ta girmama ka, ka ja baya, to tana girmama ka, za ta fara son ka, za ta fara girmama ka. Daga lokacin za ta ce, "A'a, wannan ba damuwa, dama ni ba son shi nake ba, dan ya rabu da ni sai me? Ba na ma ɗaukan wayan shi, ba na ma damuwa da shi, ba na jin shi a zuciya." Za ta ji wannan. You understand? Kar ka damu. A hankali ana ɗaukan lokaci ka fara upgrading ɗin kanka, ta ga cewa ka canja, yanayin ta canja, a'a, ta ga komai yana tafiya daidai. To za ta fara tunanin cewa, to ai wannan mun yi nema da shi ni fa, a'a, za ta yi yunƙurin cewa ka bari da ko maybe ta yi blocking ɗinka, za ta ce bari ta yi unblocking ɗinka, bari ta jira za ka ƙira ta. A'a, ta jira, ta jira, ba ka ƙira ta ba. You understand? Wani lokaci za ta ce, to bari in tura mishi saƙo. Tana tura saƙo maybe a WhatsApp ne, ta yi deleting ɗin shi. Kai kuma za ta sa maka shakku. Ah, yarinyar nan fa ta min magana. Relax, relax. Kar ka tada hankalinka, kar ka mata reply, kar ka tada hankalinka. Idan ka yi tada hankalinka ka kira ta a waya, to ka faɗi warwas, za ta ci gaba da maka wannan abu. Kar ka damu, kar ka nuna ma ka gani, ko da ka gani kar ka buɗe, kar ka ce komai. You understand? Ci gaba da rayuwanka. You understand? Za ta koma tana damuwa da kai. Hankalinta zai koma yana tashi. A'a, hankalinta zai tashi. Me yasa? Da fa wannan gayen fa ba son shi nake ba, amma yanzu shi ne ya koma yana min wannan abu. To ita ma za ta ji abubuwan da ta yi maka, za ta fara ji. You understand? Za ta fara mutunta ka. You understand? Now kai kake da power a hannunka. Me power ka? Shine power namiji a gun mace shine ya gane lokacin da ba a son shi, ana wulaƙanta shi, ba a girmama shi, ya yi walk away, ya bar gun, ya daina son ta, wato ya tafi ya daina son ta. The moment ka gane yarinyar nan ba ta mutunta ka, sai ka bar ta, to shine power ka. Barin macen da ba ta mutunta ka, ka bar ta lokacin da ka fahimci cewa ba ta son ka, ka bar ta, shine power ka. Wato ka daina kula ta, ka daina ba ta attention. Duk duniya ba abin da mace ta fi so kaman ka ringa ba ta kulawa, ka ringa ba ta kulawa ko da ba ta son ka. To yana ƙara mata kima, yana ƙara mata power, yana ƙara mata darajanta a matsayin ta ƴa mace. Ran da ka daina, to power ta babu. So power yanzu da kake da shi shine yanzu rashin kula ta shine power ka. Ana tafiya idan ka dawo za ta yi maka wannan abun because mata suna da wani abu ƙwaya ɗaya. Idan mace ta gane cewa za ka ignore ɗinta, wato za ka bar ta. Mace ba ta son namijin da yake ignore ɗinta. Da zaran ka ignore ɗinta, to ko da ka dawo za ta rama. Za ta rama ita ma, bari ta yi maka wannan abun, za ta ignore ɗinka, za ta rama. Yes, so kar ka dawo. You understand? In kuma za ka dawo, za ka dawo bisa sharaɗi ne. Kar ka zama kai kake kiranta. In ta kira ka wani lokaci ka ɗauka, wani lokaci ka nuna kana busy. Kar ka ba ta lokaci yanda kake ba ta lokaci dawo. A'a, ka zama na cewa tsari, ka sa tsari da doka inda ya zama na cewa ba ka damuwa da ita sosai. Ita take son ka amma kai baka damu da ita ba. You understand? Ya zama ita take bin ka, ba kai kake bin ta ba. To a tafi a haka, kar ka yadda kuma ka koma kana kiranta. Kana komawa za ta yi maka gidan jiya. You understand? Now in ta dawo, kai kake da tsari, kai kake da doka, kai ne za ka sa mata sharuɗa kuma za ta bi sharaɗinka. You understand? Saboda now tana so ta dawo. Ta gane kimanka, ta gane darajanka, ta fara damuwa da kai. To kai kuma ka dawo, kar ka sa soyayyanta ko kuma damuwa da ita. Kar ka ba ta lokaci da yawa. Kar ka yadda ka ba ta lokaci da yawa. Kar ka kira ta sai ta kira ka. Kar ka damu da ita. To nan in ta dawo za ta bi ka. In kuma ba za ta dawo ba, sai dai ka haƙura. In ba haka ba za ta ƙara yi maka abin da ta yi maka. Ina da littafin soyayya guda bakwai. Duk wanda yake so ya ɗauki namba na min magana a WhatsApp.